من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, alhamdulillah, Allah dai ya ɗauko ni ya kawo ni nan ba don na kai ba. Tun ran da na ga sanarwan wannan muhadara ɗin kuma na ga manyan malaman da suke wurin, kwana nake ba na bacci. Ina tunanin yadda zan yi in approaching wannan masallaci da wayannan manyan malamai a gabana, kuma a ce in yi muƙala. To, ala ayi halin, sai dai mu gode wa Allah subhanahu wata'ala yadda ya shirya abin kuma ya tsara shi a haka. Allah kuma ya saka malamanmu da alkhairi, ya ba su rayuwa ta alkhairi a duniya, ya sa su gama da duniya lafiya, kuma ya ba su kyakkyawan makoma a lahira. To, game da maudu'in wannan zama namu, ruɗin zamani, ko yadda 'yan mata suka ruɗu da ruɗin zamani, wanda ina ga hada ma iyayen 'yan matan duka, saboda yawanci mu iyayen akan kawo mana ƙorafi akan abin da 'ya'yan namu suke ciki, amma sai mu ce to ya za mu yi da su, zamaninsu ne ya zo da haka. Mun ji abin da malam ya faɗa a baya, wanda kashedi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce la tasubbu dahar, kada ku zagi zamani. Kuma hadisi ne, hadisul kudusi, wanda Allah ne da kanshi yake magana, ya ce wa ana dahar uqallibul layl wan nahar. Allah shi yake juya dare da yini. To ni a fahimta ta ma, in aka ce daga 'yan mata wacce za ta ɗan soma ɗan jin kanta a cewa 'yan mata ce ita, har za ta soma wannan kauɗi da iya yi ɗin, muƙaddara masa shekara 14. To daga 'yar shekara 14 zuwa shekara 60, idan dai 'ya mace ce, sai in ga kaman tana ruɗin kanta ne, ba zamani ne ya ruɗa ta ba. Saboda ita 'ya mace yadda aka halicce ki da naƙasan nan, la tabdila li khalqillah, ba a canza wa Allah halittansa. Ba za ki taɓa tashi daga inda kike ba. Kuma in aka ce ruɗi, a yanzu an ruɗu ne da abubuwa da yawa barkatai. An ruɗu da social media. A social media ɗin nan akwai Facebook, akwai Twitter, akwai Instagram, akwai WhatsApp da dai sauransu, wanda sau da dama a biki ma nakan ɗan taɓo wannan, musamman amare, tunda su ma suna cikin sahun 'yan matan ne. An kai ta da kayan kicin, an kai ta da cushions, an kai ta da komi sabo a gidan. A ta ɗau wanka bayan mai gida ya tafi nemo abinci. Ta je wannan angle ta ɗau hoto, sai ta tura my sitting room, ta sake komawa kitchen, ta sake yin hoto my kitchen, ta je wajen fulawa, my flower bells. Bata ankara ba sai ta ji ko phone ɗin mota ko mashin ko ƙwanƙwasa ƙofa ya dawo. Sai hankali ya tashi kuma ba a yi abinci ba. Sai kuma ta soma, to yanzu ya za a yi? Sai ta tuna, ai watakila dama akwai ɗan Indomie, sai a ɗauka kuma sai a kwaɓa shi. Kuma ta ce kan ran mai gidan nan ya ɓaci, kuma wai ya ci gaba da sonta. To ta yaya za a yi? Ba yadda za a yi, cikinsa bai ɗauka ba, ki ce kuma kar ya fita waje ya ci, kuma kar ya miki faɗa, kuma kar ransa ya ɓaci. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda haka akwai gyara a wannan.
Akwai abun da yake ruɗin mu ta ɓangaren TikTok, musamman musamman waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya ɗan ba su hasken fiska da ɗan diri mai kyau. Akwai waƙe-waƙe na films ɗin Hausan nan, za ta zo ta dinga ɗauka TikTok tana bin waƙen. Ko watakila an saya mata mota a gidansu, ko kuma mijinta ya saya mata mota, tana mota ana bidiyo, tana ɗaukan wannan sautin waƙa ɗin tana sawa a TikTok. To abun da nake so in gaya mana shine, duk abun da kika bari ya zamanto record, wallahi tallahi kin shiga uku. In na sharri ne, in na alkhairi ne, sai ki ce alhamdulillah. Na san wata za ta ce me yasa. A 'yan fim ɗin Kannywood ɗin nan akwai mutane da dama da suka rasu mata. Akwai mata da yawa da suka rasu, wanda kuma har yau ana sako waƙansu suna rawa. Allah Subhanahu wataala dama ya ce inna kunna naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Allah ya ce za mu rubuta duk abun da suka gabatar, sannan kuma da abun da suka bar shi a baya bayan sun mutu ya zamto record da ake bibiyar su da shi. Kina kabari kina kwance, sai a ce tashi tashi tashi, sai ki zauna, sai a ɗauko bidiyonki na TikTok kina waƙa kina rawa. Sai a ce gashi nan yanzu mutane kaza suke kallo. Wallahi tallahi. Ya zaki? Ai muna jin kira'o'in su Sheikh Aliyu Abdallah Jabir ba? Ana tada su a nuna musu. Ce gashi nan kana karatun Ƙur'ani ne, ga mutum kaza yanzu suna kallon karatunka. Za ki haɗa shi da wanda ake nuno karatunsa yana waƙa yana kiɗa? Saboda haka mu kiyaye. Akwai shiga na sutura, fitted gown ko? Ko fitted dress. To albishirinku, malam ya ce a yi albishir da Jannatul Firdausi, ko? In aka ce albishir kai ko? Ce Allah ya ba mu Jannatul Firdausi. Wato, matar da take yawo da hijabi, kar ku ɗauka wai namiji baya gane ba matar aure ba ce, wallahi ko bazawara ce yana ganewa. Saboda me yasa? Saboda fitra da Allah ya halicci jinsin maza da mata a kai. Yaya ake yi rago yake gane tinkiya mace ce? Eh, waye gaya musu? Eh, fitra ce ta halicce su a kai. Kuma a yadda mata suke zuwa a gaban maza, zan ba mu misali, matar da ta sa ta ɗauki gyale ta yafa, ta sa high heels tana tafiya, wai ita tana tsammanin kyan dirinta shi zai sa ta samu miji. Wallahi kun san dankalin Turawa yadda yake zube a kasuwa? Wallahi duk mazan nan haka suke kallonta. Kun san dankali a yadda ake zuba shi a kasuwa, dankalin Hausa, dankalin Turawa, za ki ga jikinsa duk ƙasa. Mai mota ya zo wucewa fatal da takwali ya sake watsuwa akan dankalin. Idan aka zo saya sai an nemo tsumman buhu, sai a kwashe a zuba, sai a je an zo saka shi a motar ma wurgawa ake yi, ko in za ki ɗauka ki tafi ne, ko za ka ɗauka ki tafi sai a wurga maka a ce gashi. To haka namiji yake kallon matar da ba ta sa hijabi. Matar da take sa hijabi, ta sa niƙabi, Yadda namiji yake kallon ta kaman gwal ne a shago. Ya ake sai da gwal? Yana cikin glass. In ka zo saya, sai dai ka nuna da hannu ka ce ina son wancan wanne. Shi kanshi mai sai da gwal din ba a taɓa da hannu, da ɗan sanda yake taɓa wannan. Eh, in an tashi a ɓoye za a ɗauko, a ɗauko auduga, a ɗauko ɗan gwangwami a sa, a ɗauko a saka a rufe. Kai ma in aka sa masa ka envelope, maza maza sai a sa shi a meye? Sai a sa shi a jaka. Meye dalili? Wace ce za ta gano mana saƙonni guda biyun nan? Eh? Eh? Da na farko da na biyu, me saƙonnin da za mu samu a kai? Eh? Da mai kima da maras kima. So matar da take banzatar da kanta, da wa za ta haɗu? Da mutanen banza, ba ta da kima. Matar da take suturta kanta, da wa za ta haɗu? Da mai kima. Mai kima zai zo ya ɗau mara kima ne? Ba zai ɗauka ba. Saboda haka matar da take kama kanta, ita kanta a gun iyayenta suna so su sai da ita da daraja, su miƙa aurenta da daraja ga waye? Ga mutum mai daraja. Matar da kuma take banzatar da kanta, mutanen banza ne za su zo, su ma iyayen Allah Allah suke yi koma waye su samu su tura. Akwai ruɗin zamani da ya zo da cin abinci a layi. A lokacinmu ko gyaɗa ne ƙwaya ɗaya aka ga kin afa a bakinki. Shekara kusan zan ce 40 ko 50 da suka wuce. Wani yana wucewa zai ce wannan 'yar gidan wane ne, kai ko ruwa kika kurɓa. Haka zai ɗauko hoton gyaɗan nan da wannan, I mean, zai sayi gyaɗan, ana kawo mahaifiyarki, salamu alaikum, nan ne gidan su wance? Eh, haka za a ɗauko gyaɗan a ce to gashi. Kina kallo, uwar tana kallo, za ta ce to wance ta ci gyaɗa a hanya kenan. Wanda yanzu ha a social media ɗin za ka ga ana kurɓa, ana rawa, ana ɗauka. Kuma ina ga kaman sati 2 ko 3 da suka wuce, akwai wacce na ga bidiyonta tana rawa. Wallahi tallahi tana rawa a gaban mai rawan ta faɗi ta mutu. Wallahi tallahi. Saboda me yasa? Iza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ba za a jinkirta muku ba daidai da sa'a ɗaya, balle a jinkirta. Saboda haka duk abun da kike yi ki sani mutuwan ba a rubuta ta a goshi ba, ba ki san kwana nawa aka ɗiba miki ba. Saboda haka ina ga kamar lokacin yayi. Allah subhanahu wata'ala ya amfana da mu da abun da muka ji. Allah kuma ya ba mu ikon gyarawa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum. Fa subhanaka la rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.